أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ramadan wata ne wanda duk abubuwan da za a yi a ciki za a samu yarda Allah, a samu kaunan Allah, a samu shiga cikin rahaman Allah da aljannansa, ba cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shu ya bayar mana, ya yi bayana kansa.
Na'am. Na'am.
Mutum ya tarbiyyar da ruhinsa da kansa a cikin wannan wata mai albarka. A shi sa babban malamin na Ibn Taymiyya yake cewa ya kamata mutum ya samu lokaci kaɗai ta shi kaɗai,
Na'am.
ya roki Allah,
Mm.
ya roki Allah bukatunsa.
Na'am.
Kaɗai ta kaɗai da ya kai yarda shi saboda ihlasi, ka yi abu don Allah, ka ce da dare haka da kake kiyamun ne ka roki Allah, kuma ka ba hisab nafs,
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
me ka yi ne, alherin da ka yi yau da jiya da shekaran jiya da watanni da suka da sharrin da ka yi, ka yi mizanin su, inda mutu ya zo maka me zaka gaya wa Allah.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sai na Umar ya ce lahiran fa ba wani sabo abu ba za a aunawa, abin da aka yi nan ne.
Okay.
To yanzu an ce kai da kanka in ka mutu yau, ka yi lissafin kanka, an baka alkalami, ce ka fara daga nan, ka ga yau ma da kanka mai kayi sharrin mai kayi alheri mai kayi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Lahiran ya same ka ba wani sabo abu ba ne, abin da ka san yau na fa shi za tambayi ka can.
Na'am malam. Mm.
To ya kamata wata mai albarka mutum kaɗai ta a cikin wannan watan nan, kaɗai ta dare ne da rana ne, igin ituna kansa shin abubuwan da yayin da mutu ya zo masa zai iya sha.
Mm. Na'am. Na'am. Ayyo.
In ina gan cewa sharin yarin ya yi alheri, shi yasa ke ƙoƙari
Mm. Alkhair. Mm. Na'am.
ya duba,
Na'am.
ya duba kuma shin abubuwan da yake shi dan za Allah ne ke yi,
Na'am.
ya yi laifi dukan da ya yi, ya gaya wa Allah ya daina.
Mm. Na'am.
Abubuwan da yake so a rayuwarsa ya gaya wa Allah, Allah Ubangiji ba shi.
Mm.
Muhasab nafs, ya tsaya ya daidaita kurakuren da yake yi da abubuwan da yake yi na iyali ne, na 'ya'ya ne, da na dangi ne.
Na'am. Mm.
Ya kamata mumini a cikin wata ko sati ko abin nan yi muhasabar nafs, ya kaɗaita ya duba abubuwan da yake daidai ke ne, shi zai sa mutum ya koma lahira yana cikin nutsuwa.
Mm. Na'am. Mm.
Amma mutum kana rayuwa haka barkatai, ba ka san me ake ba, wannan asara ce.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Shi kuma da ya shafi ibadodi, ibada ana fi so mutum ibada cikin wannan watan nan, ibada mai albarka.
Na'am malam. Mm.
Akwai wani tabi ana kira Masruk.
Na'am.
Matan tana ganin Masruk saboda makarantar na Aisha ta ya fito kullum a jikin da kake ji Masruku daga wajen da na Aisha ce, ta koyi tsoro Allah da jina wajen na Aisha.
Mm. Masrur. Na'am. Mm. Na'am, na'am.
Sa Masruk matarsa tana tashi da dare tana kuka saboda irin sallan da miji ke yi na anzaban da yake sha na wajen sujjar da ruku'i sai wanda yake har matan tana masa kuka.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
To amma kafin Masruk ya zo yi wannan sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Aisha ta ce manzo Allah yana sallan dare zuciyarsa ta farfasa yake.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na Aisha ta ce ina ban tausayi.
Mm.
Ya gama shi, na Aisha ta ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin ba yafe maka ba, ba gafarta maka ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Manzo Allah ya ce afala akunu abda shakura, zama bawa mai godiya ma ya isa.
Na'am. Allahu akbar.
Waɗannan bayan Allah suka san Allah.
Na'am.
Wannan watan ba watan bacci ba ne, wata ne da ai ƙoƙari, amma abun bakin ciki
Mm. Na'am.
a aji bol yanzu kwanan nan daidai ƙarfe 9 ko 8, matasa zarata Wanda manzo Allah ce sab'atun
Ya kware tabbas. Subhanallah, subhanallah. Mm. Yuzilluhumullah.
Allah Ubangiji mutane bakwai Allah zai sa inuwansu ranar da ba wani inuwa shi na nasa.
Na'am.
Shine matashi ko matashiya wanda ya tashi ya bi Allah, su za su a cikin aljanna a sa inuwa.
Na'am.
Da ma yanzu waɗannan yaran ana sallar tarawih suna kallon bal,
Na'am. An sha kallon wasa.
turawa masu fusara tsaye,
Subhanallah.
wanda asalinsu ma yan zina ne mafi yawansu,
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
ba daura aura kai ba, ba aurensu da addini.
Na'am.
Yaranmu abin da suke kenan. Shi ga ana sallah tarawih suna iyo, wani ya ci wani, wani ya samu bol.
Na'am. Subhanallah.
Abin da suke kenan yanzu.
Na'am.
Yanzu wannan wata mai albarka, walla Allah shekar mai zai same ka ba. Malaria yake ta kashe mutane, malaria da typhoid, cuta ga shi barkatai, zafin zai fara shiga ga abin da yake akwai.
Tabbas. Barkatai fa ƙwarai.
To menene ne yara za su ankura da wannan bol ba?
Kyau.
Wanda suka asa wannan lokacin sai lokacin sallar tarawih ne
Na'am.
za a yi ridda a bar aji ne, a yi banza da aji ne, a kyamance aji ne.
Subhanallah.
Wurin wani matashi zance a kan bol nan zai iya bar ajijinsa, bai damu ba.
Subhanallah.
A'a. Shi Ramadan mutum da azumi Ramadan yadda ya kamata, tsakanin shi da Ramadan an yafe masa.
Na'am malam. Na'am.
Ta yanzu baka samu nutsuwar Ramadan ba, shekara guda ya yafe maka laifin da ka yi. Shi ya gagara kana bol, a can bol zaka sata kuɗi mutane, don kuɗi ake shiga baka da shi.
Subhanallah. Ƙwarai.
Wallahi jiya wani yake zuwa mana, yanzu yana kuka, ya ce menene?
Na'am malam.
Ya ce ni maraya ne amma na balaga, kan na da tare, ya ce na da digiri na biyu, amma abin zan ci ma babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce kuma abin da na yi, na yi ilimi ne wanda ko yana buƙatar sa a hukuma. Ilimi kimawi na yi.
Okay.
Ya ce ban da abin da zan yi, ban da abin da zan yi.
Ba aikin yi.
Duk irin wannan rayuwar ku saya, maimakon abun kirki kuna bal, me su ku abun kirki kuna shan ƙwaya a cikin wannan wata mai albarka, mai amfanin sa?
Na'am. Subhanallah. Subhanallah. Oh, bai daɗi ba.
Ina roƙo Allah, Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu dace.
Na'am. Amin ya rabbal alamin.
Na malam.
Amin ya rabbal alamin.